Haka a tsarin musulunci babu naɗa shugabanni a cikin gari in ba ga gwamnati ba. Wannan 'yan Ikhwan suka kawo wannan tsari. Kamar 'yan Ikhwan tsarin su gwamnati ce cikin gwamnati. 'Yan Ikhwan duk garin da suke zaka isko suna da amiri na kansu. Za ga in a école ne sai su ce ga amir, in a unguwa ne ga amir, tare da cewa cikin garin akwai mai gari, akwai mai unguwa, akwai préfet, akwai maire, amma duk da haka zaka sun naɗa. To wannan sunna ba ta san shi ba. In kuna cikin gari, tunda akwai shugaba, to kowa ƙarƙashin shi. In za ku balaguro, to na an ba ku damar ku naɗa shugaba. Kuna gama balaguron, to shike da shugabancin ya ƙare. Wannan tsari na a yi ta naɗa shugabanni, a yi ta buɗa ƙungiyoyi da tahiya daban-daban, yana daga cikin abin da ya lalata lamarin al'ummar musulmai. Akwai shugaban ƙasa da zai hito ya bada umarni, wani ba zai yarda ba sai shugaban ƙungiyar shi ya ƙara bashi umarni. Kenan kaga a gurin shi shugaban ƙungiyar yana sama da shugaban ƙasa. Da shugaban ƙasa zai ga abu, shugaban ƙungiya ya ga wani abu, zai saba ma umarnin shugaban ƙasa ya bi na shugaban ƙungiya, wanda wannan sharri ne. Har za ka inda har a nan ƙasar mun ji waɗansu daga cikin shugabannin ƙungiyoyi wanda suke karanta ma matsayinsu hadisai. Mutum kana cikin ƙungiya, in kai za a ce ka zama ɗan tawaye, kuma jininka ya halatta. Wai saboda mai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce in kanku na haɗe, wanda ya zo ya raba kanku ku kashe shi kowa ne ne. Kaga wannan ana magana kan wani shugaba? Ana magana kan shugaba na musulmai, shugaban ƙasa, akan shi ake magana. Amma shugaban ƙungiya, yau lokacin da na shiga ƙungiyar ba ni na dama na shiga ba. In na yi da sai in zan ba khawarije, har kake shi suke wannan shirma. Sai a ce wani jinin shi ya halatta saboda mai wai ya hita daga ƙungiya. Yau ƙungiyar dama waye kai shi shige ta dama? Ƙungiya ba ta da asali addini. Sharri ne da Turawa suka kirkiro don raunana al'ummar musulmai. Da za ku ɗauka a cikin garuruwan da kuke rayuwa, za ku ga ko ƙungiyoyin da za ga da aƙidar su da manhajin su da komai nasu iri ɗaya, amma ko sun kasu gida uku. A waɗansu wuraren ma kusan ba su bin juna. Kuma wannan zai hito ya ce maka aƙidar shi kaza da kaza da kaza ne, shi ma wancan ya ce aƙidar su ɗaya. To me ya raba ku? Wannan sai sa kanun musulmai sai suka yi ta rabuwa. Sai gaba abin juna sallah, ba a baiwa juna wa'azi, ba a sauraron juna. In su wani suka yi gayyatar wa'azi, waɗancan suna gehe suna ƙoƙarin sabotai shi ya lalace kada yi. In su kuma suka za su suna ƙoƙarin yayi. Wannan duk sharri ne na kafa ƙungiyoyi da ƙungiyanci. Musulunci kuma ba sai an kafa ƙungiya yake tahiya ba. An fahimci wannan? Musulunci ba sai an kafa ƙungiya ake iya yin shi ba. In ka ce sai an kafa ƙungiya, to ga ya me sunan ƙungiyar Annabi da ya kafa alaihi salatu wasalam, ko sunan ƙungiyar Abubakar, ko su Imam Malik, wace ƙungiya suka yi? In muka ce mu musulmai ne, khalas, abin da ya rage shine me? At-ta'awun, ku taimaka mu juna. Taimakon juna a cikin aikin alkhairi ba sharadi ba ne sai an kafa ƙungiya yake yiwuwa, ba sharadi ba ne. Yanzu nan da muke darasin nan, wanda suke bibiya a nesa, in an halba darasin kawai mutum zai ga darasin Sahihul Bukhari. Amma darasin nan kamin ya kai a kafofin sadarwa a yada shi, mutum nawa suka sa hannu kamin a yi darasin? Suna da yawa. Wani shi ya gina masallacin wanda a cikin shi aka zauna ake darasin. Wani yana da hannu a cikin kayan da aka saye wanda a kansu ake zama a yi darasin, ko kuma da su ake filmaj, ko kuma sauransu. Wani shi ke shirya kayan wa'azin a lokacin da za a yi wa'azin. Wani shi ke filmaj. Wani shi ke zaunawa ya karantar. Waɗansu ke zaunawa su saurara. Wani shi ke biyowa da wani in ya gamu da shi bisa hanya. Wani ma shi ke shan wani ya ce zo mu je, akwai karatu da ake wuri kaza, ya kawo shi. Duk waɗannan in sun haɗu shi ne sai a yi darasi a yaɗa ci an yi darasin Bukhari. Aikin mutum guda ne, amma ƙungiya ce? Ba ƙungiya ba ce. Shi za ka isko duk da aka kawo ƙungiya, to tsegumi sai ya yi yawa. A ce wani shi ne komanda agaji, sai wani ya ga bai cancanci komanda ba, shi ne ya cancanta. To daga nan minahici ya fara. Haka ne ko ba haka ba? Wannan shine shugaban kaza, wannan shine shugaban asusu, wannan shine shugaban yaɗa labaru, wannan shine secretary, wannan shine shugaba, wannan shine na'ibi. In shugaban yana can sama, waɗansu ga ya ɗan fara walƙiya, sai su ce to kuɗi na ga shigowa. To na'ibi sai ya ce to akwai matsala, shi kaɗai ke ci bai ga mikomin, zai ƙulla musiba da shi. Wani na can secretary ne, ganin yake secretary ɗin nan akwai bayanan da shi ake haɗa kai ana wani minahicin. Wani na can shi ke riƙe da asusun, wani ya ce mu asusun ma ba mu san nawa ne ke ciki ba, nawa ke shiga, nawa ke hita. To an lalata da'awa kenan. Amma ku haɗu, asalin musulunci shine mai karantarwa, da'awa, ayyukan musulunci. In aiki ya taso a haɗu a yi, in ya ƙare kowa ya watse sanin da yi. Lokacin da aiki ya taso kuma a haɗu, sai ga an zauna lahiya, ba wani tsegumi. Amma lokacin da Turawa suke so su ɗaure tahiyar musulunci da musulmai, Sai suka kirkiro wa musulmai ƙungiya, ku yi ƙungiya, ku yi rajista, kuma duk abin da za ku yi sai kun yi mana bayanin shi. Sai zaman to suna sanar da duk wani motsin ku da duk abin da kuke tsarawa. وعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، النبي عليه الصلاة والسلام يتي: لا يحل لثلاثة نفر. Kuma ɗan ƙungiya yana da wani sharrin da in dai kai ba ɗan ƙungiya ba ne, to yayi ma ƙarya ya halatta gurinsu. Sai sa Sheikh Muqbil yake cewa daga cikin rukunan ƙungiyanci akwai ƙarya. Duk ɗan ƙungiyanci sai ka isko shi da ƙarya. Yanzu suna da ƙungiya a cikin gari, ba ku shiga ba ko? To sun ga damar su yi fatawa su ce ku khawarijawa ne, ko su ce 'yan Boko Haram ne. Me yasa suke cewa ku 'yan Boko Haram ne? Saboda suna son hukuma ta hana ku da'awar, saboda taku da'awar tunda ba ƙarƙashin ƙungiya kuke ba, to ba ku cancanci ku yi da'awar ba, dole a yi ta ƙarƙashin ƙungiya. In ka ce ni ba ruwa da ƙungiya, sai su ce ma gwamnati wannan ɗan Boko Haram. Wannan mun samu irin shi da yawa daga cikin masu da'awar da ba su cikin ƙungiyoyi, a yi musu ƙazahi a ce 'yan Boko Haram ne. Waɗansu sai gwamnati ta kama su an yi bincike, sai a ce ba 'yan Boko Haram ba. Waye musu ƙaryan da sharri? Ɗan ƙungiya ne. In kana tare da su kai mutumin ƙwarai ne, yau kana hita, in kai da malam ne to yanzu ka zama jahili. In mutumin ƙwarai ne da, to yanzu ka zama mutumin banza. Saboda me? Sharaɗin zaman ka malami mutumin kirki shine kana cikin ƙungiyar. Kana hita to ka zama jahili yanzu, kuma ka daina zama malami. Da haka yanzu sai a kafa rikici da yaƙi da kai, har wa'azi, har masallaci za a yi ƙoƙarin hana ka. Za a hana ka masallaci, za a hana ka mimbari, duk inda suke da iko wallahi sai sun hana wa'azin ka isa. Ko a group inda suka fahimci kai ba dan ƙungiya ba ne, ko musamman kana sukar kungiyanci, to ko a groups ɗin su za su hana a saka darasin ka. Amma kuma in kun gamu sai a ce a mun yarda ku ahlus sunna ne, mu ma ahlus sunna ne. Bai ba ahlus sunna ne, kai ahlus sunna ne, shi ahlus sunna ne, me yake da ke tsakaninka da shi? Kungiya ba inda Allah ya wajabta maka ita, ba inda Allah ya dora maka ƙungiya, ya ce bai yi saboda Allah bai ce ba. Kuma shi ya ga sharrin da take aiwawa ya yi alkhairin ta, shi yasa bai shiga. To me matsalar? In musulunci kake so, ya kamata duk wanda ke nan ga yaɗa shi bisa kan tsarin Annabi alaihi salatu wassalam, ya kamata kai murna da shi. Ba dole ba sai ka zo guri na sannan musuluncin ka ko sunnar kake inganta. Ka je koma ina ne ka yada, ka dai karantar da sunnar, shine abin da ya kamata ya dami mutum. Wa Abdullahi bin Amr anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yanzu har nan garin akwai waɗanda lokacin da muka zo muka ki shiga ƙungiyoyin nan, akwai wanda har yanzu zaka shi in suna wa'azukan su ko kuma cikin vokalukan zaka suna cewa yan salafiya yan ta'adda ne, kawai makamai ne ba su da. Su waɗannan matsiyatan in kuka haɗu da su a meri, su ke ce mamar ku mutanen ƙwarai ne. Su ɗin ke gani haka. In mere ya zo ce ya ta, sai ya ce to wallahi waɗanda duk da annan mun san su, ba wanda aka san da tashi hankali. Amma kuma su ne za ka shi vocal ɗin suna yawo suna cewa yan salafiya bine ne, yan ta'adda ne, makami ne kawai ba su da. Can in an haɗu gaban hukuma kake tsarkake su. Sannan wani lokaci ma waɗansu mutane kakan yi mamakin ma wani irin raunin hankali ne gare ka. Kai yanzu kana tsammanin mutum zai kafa da'awa a cikin gari sama da shekara 14, kuma ita hukuma ba ta da hankali har yanzu ba ta san shi ba. A kun san da an yi lokacin da ban san ba yanzu, an yi lokacin da har hudubobin da muke kaf hukuma tana bibiyar su. Kai ka gane yan salafiya yan ta'adda, amma ita hukuma ba ta sani ba. Hukumar da ke da jami'an tsaro, tana da agent security, tana da anti drug, tana da gendarmomi, tana duka ga sunan, duk su ba su fahimci wannan ba. Ga wannan zai nuna maka mice ce magana ce ta hiqd, magana ce ta mutum yana kyamar ku, yana tsanar ku, yana kyashin ku. Me yake so? Yana so ya bata muku suna ne kawai. Ai wanda yake kira zuwa ga ta'addanci in yan shekara ɗaya yana huɗu ba, ya kamata a gane, saboda duk garin zai ya mutsa shi. Da yanzu kaji an ce wani ya ɗauki makami ya yi kaza, amma da yake baka kuma ni mutum yake karantarwa ba a sauraron shi. Waɗansu 'yan bid'ar abin da suke sukar 'yan salafiya da shi shine me bayanin da na gama yi yanzu, cewa shugaba ko kuskure mai ba a yi mai nasiha kan mimbai. Mai irin wannan aƙida zai ce a ɗauki makami a ƙi shugaba? Da haka kawai ya kamata in mutane na magana ka rinka auna maganganun su. Akwai wanda kawai yana magana ne don saboda ƙiyayya, yana amaye hasadar da ta danne mai zuciya ne kawai, shi da ke damuwar shi.